Kwana 6 jim kaɗan bayan da Donald Trump ya kai ziyara ƙasar China, takwaransa na Rasha Vladimir Putin na ƙasar domin tattauna manyan batutuwa. Iran da Amurka sun sake gargaɗin junansu. Ku biyo mu domin jin yadda duniya ke ciki.
To kin ga idan muka dubi maganar abubuwan da Isra'ila take a kudancin Lebanon da kuma batun ba sa so a daina wannan yaƙi. Abin da ya sa ita Isra'ila ba ta so a daina wannan yaƙi, idan Amurka ta retreating back, ta janye da yaƙin da ake da Iran, tun da kusan supposedly a kanta ake wannan yaƙin, to ai burinta na faɗaɗa iyakokinta a Middle East ya sha ruwa, saboda wannan tsari da ita Isra'ila take kallo ba za ta samu faɗaɗa komata ba, ta tabbatar da burinta na cin iyakoki da yawa wajen gaskata burinta na Greater Israel matuƙar akwai irin su Iran. Shi yasa su Netanyahu abin da suke kallo da mukarraban fadan mulkin ita ƙasar Bani Isra'ila, duk inda yaƙin ya tsaya ba a magance musu Iran a cikin tafiyar ba, to gaskiyar magana an kashe maciji ne ba a sare kan ba. Ita kuma Lebanon suna amfani da ita a matsayin wani gwadabe da suke jingina da shi, kamar cannon fodder ce, wata hanya ce ake kallo, sinadari ne ake gani wanda shi ne saboda kusancin da Southern Lebanon ɗin take da Isra'ila, kamar yadda ake so a maida ta irin salo da yanayi irin na Gaza. A yadda za su ɗauka, akwai abin da suke cewa enemies within, abokan gaba na kusa da na jikinka. To muddin wannan buri na Isra'ila na expansion na Greater Israel ana so ya fara samun cikakken goyon bayan yiwuwa zai tabbata, to ita Isra'ila ta hanyar da take hange sai an yi maganin irin wannan matsalolin da suke faruwa wanda suke da alaka da Gaza, wanda suke alaka da Southern Lebanon, wato arewacin kudancin Lebanon din. Kuma magana cewa dama ai in yau Amerika ta ce ta janye daga cikin wannan yaƙi da ake ciki, na farko dai da Amerika din da Isra'ila dukansu guda biyu sun kwashi kashin su a hannu, saboda Amerika zai kasance mata Iran ta zame mata Vietnam ta biyu. Bayan kai abin kunyan ma da Amerika ta ji lokacin da aka yaƙin Vietnam, hasiya bai kai abin kunyar da Amerika za ta ji ba a yanzu idan ta janye da ga wannan yaƙin da take da Iran. Saboda ai kafin a kai ga matsayi irin na gwabza, Amerika babu abin da bata gaya duniya ba, kuma babu wani abu da bata yi shi a zahiri ba na girke jiragen yaƙi a tekun Bahar Maliya da sauran gurare masu muhimmanci na international waterways na mashigin ruwa na duniya, wanda har take ikirarin cewa lokaci yayi da za a gwadawa ko a tabbatarwa da su jagororin jiyoji hali na Iran cewa ba su isa ba, kuma karansu bai kai tsaiko ba. Karewa ma Trump da ta kaɗa masa ta gaya masa ƙarya, amma me yake tunani, sai da ya kasance cewa a lokaci guda ya alkawarin cewa za a shafi the whole civilization tonight sanda yake faɗa, amma abin bai yiwu ba. Saboda haka idan aka tsaya aka duba, ko yanzu da nake magana an sha tambaya ta, a yanzu din ma ba a kai ga ƙarshen linke tabarmar kunya ba, wa nake ganin ya ji kunya? Na ce Amerika ce. Wa nake ganin ya yi nasara? Na ce mahukuntan Iran ne. Dalilin ganin nasararsa a nan shine su suke yaƙi da duniya, duba da irin girma da faɗaɗa Amurka ta fuskar matsayinta take kallanta a matsayin super power, amma sai ita Iran ta zame musu abin da Bahaushe ke cewa ɗan hakin da kare na. Dama Bahaushen ya ce ashe ke tsone maka idanu. Saboda haka magana cewa wai Isra'ila za ta so a daina, ai dama ba za ta so a daina ba. Daga lokacin da aka ce an daina, to wannan buri nata na faɗaɗa komata a yankin Gabas ta Tsakiya ya sake samun wani babban koma baya. Wannan shine abin da yake a ƙasa gaskiyar magana. Kuma duk wani abu da za a yi, aikin ga duk irin tsarin matakan da ake ɗauka, sukan yi wa abin kafar angulu, suna sani domin a ci gaba da offensive ɗin nan. Dama su ba sa son a zauna lafiya, ba masu son zaman lafiya ba ne. In kika duba misali, kika ɗauko abin da ya faru da 'yan Palestine a Gaza da 'yan Hamas da abubuwan da suke faruwa, Da yarjejeniyar da aka yi wadda Trump ya yi mediation ya sanya baki, duk da shi ma amfani da son zuciya, bai zama alkali mai adalci ba a cikin tafiya. Sai ya zama cewa wajen nauyin da aka dora na haƙoƙin ganin cewa an tabbatar da yarjejeniyar zaman lafiyan ta tabbata da gaske, sai aka laftawa ita ƙasar Palestine nauyin cewa wai ita ce za ta yi biyayya. Kuma duk wani ƙoƙari da aka yi na ƙunshin yarjejeniya a samu zaman lafiya tsakanin Isra'ila da Palestine ɗin, Isra'ila da su Netanyahu su suka yi abin kafar angulu. Saboda haka babu wani dalili da zai sa Netanyahu ya samu sa'ida yau idan aka ce Amerika ta janye da yaƙi da Iran. To ba kowa bane ya samu babban kai, Netanyahu ne.
Masu sauraro, kuna tare da mu a mita 93.1, kuma za mu buɗe layinmu na waya a dandalinmu na WhatsApp, layin 09087126715, domin karɓar saƙonninku.